To madalla, barkanmu da dawowa a cikin shirin Ƙalubalen Rayuwa, a inda yau muke tattaunawa da bakon namu, wato Suleiman Abdullahi Tafidan Harbo, wanda wato ƙwararre ne a ɓangaren abin da ya shafi a networking business, wato kasuwanci na mai jani in jaka ne za a ce da Hausa ko yaya?
Yawwa, jani in jaka, yawwa.
An jawo ka, kai ma ka jawo.
Kai ma ka jawo. Gaskiya ne.
To kafin mu tafi a an san sako mu dawo, muna kan batu ne da ka ce mafi yawanci abin da ya sa mutane suke fadawa a wato hannaye wanda ba na gari ba dangane da irin wannan kasuwancin na ka an jawo ka ka jawo wani, har da abin har da san banza na wasu, wanda idan mutum ya ji an ce mishi in ya bada kuɗin shi kaza, misali kila 1,000, a ce mai in wani satin ya zagayo za a bashi 2,000, shi ba zai yi tunani ba wani kasuwanci ake yi da kuɗin sa ko koya wannan abun yake. Inda ya ga an bashi ma zai je ya kawo wasu da sauransu. To a halin da muke ciki, ɗazu kai batun mata, mata sun tsinci kansu a wani yanayi na wato a wahalar rayuwa, har ya sa wasu suka dage wurin neman sana'o'i da wasu kasuwanci haka na cikin gida. To yanzu akwai wani sabon salo da ya zo, zaka ga mata sun je suna siyan misali form, wata zaka ji ta ce a za a yi rabo na kayayyakin gona ko na noma ko na kaji, su siya su ci ciki. Irin wannan shi ya za a yi mutum ya gane wanne ne na gaskiya, wanne ne kuma ba na gaskiya ba?
To, ala hayya alin tsakani da Allah, wannan abubuwan da kika faɗa, kamar ni, kamar da na gaya miki, na je ƙasashen duniya da dama. A Asia waɗannan abubuwan su suka fi kowa ba shi muhimmanci. Kusan komai yanzu nasu ya kuma kamar ya zama wannan networking din. Amma ba za ki ga inda abun ya zama kamar ta ci barkatai ba, irin kamar a Afirka, kuma Afirka ma a Najeriya. Za ki diba ki ga yanzu komai sai ki ga mutane sun je. Yanzu misali kamar mu, a ba fariya nake ba, yanzu muna daga cikin manya-manya a wannan masana'anta waɗanda muka yi fice, duniya ta san mu, kuma muke da ilimin abun, kuma muka sa muka dedicating abun, kuma muke yin abun tsakani da Allah. To akwai kuma mutane da mun riga mun sani, tunda ba duk ko an yatsan ma ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. So akwai mutane waɗanda za su ga cewa irin sun kai wani matsayi, level da za su balle. Yanzu misali kamar ina tare da Uno Premier, daga Philippines kamfanin ne yake.
To ka yi talla, za ka biya.
Sai na ce to shi ke, muna da sabulu na wanka, za mu da sabulu. So sai in ce bara yau a wayi gari kamar da ni da yan abokaina ɗaya, biyu, uku, tunda mun riga mun san knowledge, technical know-how na yadda abun yake, sai mu ce za mu balle, za mu yi namu.
Na'am, wato kamar son zuciya, kamfani ta ɗauke ka kana aiki, sai kai tunanin cewa kai ma maimakon ana ɗan baka, gara ka
Ni ma yanzu na kai yawa, ni ma yanzu a wani kara na kai tsaye ko ake cewa ko menene, ni ma bara in ce zan buɗe nawa. To na wani da zan zo zan buɗe kawai shi kenan, sai na zo na ce to, sai na duba la'akari da irin yanayi na rayuwa da mutane suke ciki. Abin da baki sani ba, kin san yanzu har magana kayan aure ana sa masa wannan networking din.
To shi kuma ta yaya?
Sai mutum ya zo ya ce ga fom nan baka, ka zo ka sa mini kaza, idan ka sa mini kaza, ka kawo mutane kaza, zan haɗa maka kayan aure na adadi kaza.
Na'am, wato da kuɗin da mutane wasu suka kawo kenan za a haɗa kayan auren.
Alhamdulillah. Misali ga fom na baka, ka zo ka ciki, ka zo ka kawo, ka sa 100,000. Idan ka sa wannan 100,000, idan ka kawo mutum 10,
Su ma duk suka zo suka
suka sa 100,000, zan baka kaya, zan haɗa maka kayan aure na 600,000. Amma kar ki manta fa, waɗannan mutanen da suke wannan abun ba su da wani kasuwanci da za su je waɗannan kuɗi da suka tara.
Wato su kamfanin su ba wani abu da suke kirkira ko suke sarrafawa.
Ba abun da suke sarrafawa. Kamar kamfani na wannan, muna da abubuwan da muke sarrafawa sun kai kala 46. Kuma kala 46 nan duk dole daga ciki, ko ma baka yi amfani da na Uno ba, za ka je ka yi amfani da wani kamfanin. Domin koyo mutum in ya tashi zai yi brush da makilin, toothpaste muna da shi, sabulu za ka yi wanka muna da shi.
To in muka koma kan wancan maganan da muke yi, Na su waɗanda ba su da wani abin da suke sarrafawa na siyarwa.
Ba su da wanda suke dafa da haka kuɗin mutane kuɗin mutane kuɗin mutane suke juyawa.
Amma kuma suke saida ma mutane form.
In mutum ka kawo mutum 10 sun kawo 100,000, nawa kenan? Kana maganar miliyan 1.
Miliyan 1. Kai kuma za a ma kayan lefe na dubu ɗari shida.
An haɗa ma kayan lefe na 600,000.
Shi wancan da ya kirkiro kamfani.
To kai an sallame ka kenan misali. Kaga kai ne ka kawo wannan mutum 10, kana mutum tara ƙarƙashin ka. To na tara ɗinka za a ce shi ma je kawo waɗannan mutane.
Shi ma ya nashi.
Shi ma sannan a yi masa. To a kinga a wannan an ci ribar 400,000 a kanka. A wannan 400 a ita kamfani ya samu su yi bishasha, su yi komai, su hau kan kuɗin mutane, su yi nashe nashe har a ƙarshe kai kuma idan baka je ka kawo mutum 10, kuɗin ka ya sha lami.
Kenan muna iya cewa dai abin da al'umma za su lura da shi domin kar su fada cikin irin tarkon waɗannan miyagun mutane shine a duk lokacin da aka zo maka da ko wani form, misali in na form ne, in kuma na a jawo ka ne a ce ka zo ka yi rijista, ka tabbatar wanda in ka yi za a baka kaya.
Ai kowanne Kowanne dama suna da fom. Kowanne ma suna da fom.
To an cika form, ka tabbatar wanda za a baka kaya ne na kuɗin misali da ka ba da shine za ka gane cewa na gaskiya ne.
Alhamdulillah, da ka ba da. Kuma dukkan kamfanin da ya zo ya ce ka zo ka yi rijista ba tare da wai ka yi referral ba, ma'ana ka janyo wasu ba, a baka wani abu, kowane iri ne, ina gaya miki wallahi scam ne. In kika kira shi scam, 419, yaudara, duk sunansu ne. Saboda ai magana ce ta gaskiya, ina me za ku juya kuɗin a zo a samu wannan riba?
To idan muka dawo a ɗayan ɓangaren, duk da ka ce suna tafiya wato tare, da Bature kan ce hand in hand. Shi wannan networking na ka jawo wani, shi kuma batun online business da mutum zai yi sarrafa abin shi a cikin gida ko kuma ya saro daga wani wuri, ya ɗauki hoto ya tura a yanar gizo, in wani ya gani ya yi sha'awa, ya ga kuɗin, ya ga zai iya biya, ya biya ta account da sauransu. So da dama ana samun matsaloli saboda abin da za a ɗauka hoto a nuna maka a intanet ko a irin wa'innan shafuka na sada zumunta kamar su Facebook, WhatsApp, Instagram da sauransu, abin da ka gani daban. Abin da ka biya a kawo maka ba shi za a kawo maka ba. Shi kuma irin wannan, akwai wani hanya da kake gani mutum zai bi wanda zai kiyaye da afkawa wurin hannun irin miyagun mutane?
To a lillahi wa rasulihi, kamar da kika sani, a duk abin da mutum zai yi dole akwai ɓata gari, kuma dole mutum in za ka yi mu'amala dole ka yi abu kafa kafa. Wannan kasuwancin wanda na gaya miki abu ne wanda yake yana tafiya da zamani, duk duniya kansa ake koma. Yanzu yau hatta mota, duk abin da ka sani za ka yi amfani da waya ka yi oda abun nan, ka yi making payment, ka saya, aiko maka da ita. Amma kuma sai wasu mutane ɓata gari suke amfani da wannan damar don su cutar da al'umma. Don haka a wannan gabar shine muke ƙara jan hankalin al'umma. Na farko shi sa yanzu ko last week mun je mun yi meeting a Lagos, muna ta ƙoƙarin ya za mu zo mu samu strong union, ƙungiya
Na masu wannan kasuwanci.
Na masu wannan kasuwanci. Na farko ne za mu tashi a tsayin daka a abin da ake cewa awareness, mu wayar da jama'a kai don a samu a kakkaɓe waɗannan ɓata gari. Dole in za ka wannan kasuwanci, you must be a member, an yi rijista, an san ka, an san wane ne, so that idan yau aka wayi gari Khadija ta sai wani abu online, aka san ko abin da yake ba daidai ba, abin da ta yi oda daban, abin da aka yi mata daban, ko da sunan, because za ki ga wasu mutane account ɗin su da mutane ma a Facebook, in sun yaudara ta yaudara sai su rufe, kulle account ɗin, su sake buɗe wani. To idan ku aka ce mun yi kowanne mutum abu memba ne, ana da rijista ɗinsa, ashe Khadija za ta iya zuwa ta kai ƙarar.
Wato cewa ga abin da kai ka biya a kawo maka, an kawo maka wani abu wanda
an kawo maka ba daidai ba. Mu kuma za mu tracing ɗin kowaye. Yanzu kamar misali ne business account ɗina Suleiman Tafidan Harba ne. Yau ko da aka ce misali baki sani ba online, aka je in har koyi wata ƙungiya wacce take za ki iya zuwa ki je ki reporting cewa gashi gashi ga abin da ke faruwa, za su iya nemo ni, za su hukunta ni bisa wani laifin da ne. To wannan muna nan muna ƙoƙari ba dare ba rana ta ya za mu ga cewa mun zabtare waɗannan mutane da suke cikin mu suke bata mana suna a wannan harka.
To wannan kenan. Masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa namu yake kasancewa da bakon namu a yau, kuma ina fata ana fahimta batutuwan da muke tattaunawa, kuma waɗanda suke cikin wannan harka da fatan za su kiyaye yadda ya kamata, waɗanda kuma ba su shiga ba suke sha'awan shiga za su ga gane hanyar da ya kamata su bi su shiga, da kuma wanda idan Ba na wato ƙwarai ba ne, za su gane kuma su kiyaye da kar su afka cikin irin wannan. To har ila yau dai idan na ƙara dawowa gare ka, Suleiman Tafida, idan aka ce mutum yana kasuwanci kuma yana samun ƙaruwa, misali, babu wanda bai son ƙaruwa ya ci gaba daga inda ya tsaya. In kana aiki a ƙarƙashin wani, wataran zaka so a ce ka buɗe naka. To kana gani a naka fahimta, kasancewa ka daɗe cikin irin wannan sana'a, idan mutum yana so ya buɗe nashi, sai ya kai kamar wani mataki ne za a iya cewa ya isa ya tsaya da kafan shi ya yi nashi?
To, ala hayya alin, kamar da kika sani, hatta wannan kamfanin da nake tare da su, masu kamfanin asalinsu su ma da kamar yadda nake ƙarƙashin su nake aiki da su suke biya na commission, su ma da a ƙarƙashin wasu suke. Da suka tashi da wancan da wane da wane da wane suka haɗu, suka zo suka zauna, suka ce to ya kamata mu kafa namu. Farko sai da suka nemi capital ɗinsu. Da suka nemi capital Sai ka nemi jarin.
Wato mutum sai ya nema jarinsa.
Kuma jarin nan za ka fara ne da daidai ruwa da tsaki, daidai abin da za ka iya. Sai abin da sai da suka fara yi a Philippines. A Philippines kaɗai a yau ba gobe suna da branch sama da guda 100. Sannan a duniya suna da office office a ƙasa 18. Har kafin su fara da asalin Manila, babban birnin Philippines, a nan suka fara. Daga baya suka buɗe a Cebu, daga Cebu suka buɗe a Nguru. Haka haka suke ta tafiya a jihohin Philippines kafin nan su sake fita nearby countries irin su Malaysia, A maƙwabta, har ta kai ta kawo yau an wayi gari muna America.
Na ƙasashen maƙwabta.
America gashi dai daga nan aka fara networking, amma America ba ta yadda ɓata garin kamfani da bai ci in karansa bai kai tseko ba, ba ta ba lasin ya je ya rijista a ƙasar ta ba. Amma yau muna da office a America. Don haka of course definitely muna ta addu'a kullum Allah ya ɗaukaka mu, Allah ya buɗa mana a wannan, mu ma wata rana mu waye gari Mu buɗe namu.
Ku buɗe naku.
Amma muna mai tabbatar miki duk lokacin da kika ga mun waye gari za mu wani abu, sai mun tabbatar mun shirya yadda ba za mu ji kunya ba. Sai mun shirya ko muna da wannan plan ɗin in the future insha Allah.
To Allah ya ba da sa'a ya kuma ya taimaka su. Su ma za mu iya cewa jama'a masu kallon mu masu sha'awan yin irin wannan ɗin kenan su yi haƙuri. Eh, lokaci na zuwa kenan.
Lokaci na zuwa.
Eh, wanda mutum zai zo ya buɗe nashi.
Insha Allah.
To kun ji masu
Ai dama ba komai ke ka abu ma, dama gaggawa ce.
Eh, na'am.
Gaggawa ce ta sa irin baza bara irin shortcut za a yi zo.
To ai irin shortcut ɗin nan yana kai mutane ya zama long cut, saboda idan mutum ya karɓi kuɗin mutane ya ci, aka kama shi aka kai shi ƙara.
Muna da su da yawa.
Kwarai da gaske, sai kuma har da mata abun ba daɗi.
Muna da su da yawa. Muna da su da yawa, ga sunan kullum yau ana ta case case kaza. Ni kuma wani abu da ibo ki sani ba, ni ba na duk mutumin da aka yaudare shi a wannan Kasuwanci, wala ba da masa jaje.
kasuwanci. Saboda?
Dalili a nan shine gaskiya ya ki ya tafi ƙarya.
Kwaɗayinsa ya kai sa.
Kwaɗayinsa ya kai sa. Tunda ba za ka taɓa, ban taɓa jin mutum ƙwaya ɗaya wanda ya koka da cewa an yaudare shi a irin wannan kamfanin namu ba na zahirin.
Na'am. Sai dai irin masu son wato buga buga ko da easy money.
Duk wanda ake yaudara. Yawwa, ni kuma ba na jaje, wallahi ba na jaje. Akwai mutane da yawa ga sanin yan uwa da abokai a Kano, ana tare da su kullum, na san halin da suke ci, amma Allah ya sani ba zan masa jaje ba. Saboda majoritin su duk wanda ya kamata ne wa jaje, to wallahi babu wanda ban na zauna Yawwa, wanda abin da ake cewa one on one, in gaya masa gaskiya ga abin da ya kamata ba.
Shi ma kwaɗayinsa ya ja masa.
Kuma ina yi gaya mutane, ina adalci daidai gwargwado, ina cewa ko da ba za ka yi na kamfanin da nake ba, to ka je ka yi a irin wannan kamfanin.
Na kamfanin da yake na gaskiya ne.
Na gaskiya. Abin da nake gaya mutane, amma mutane sai su ki. Sai su je su bi wata hanya, su je su karɓo kuɗin wannan, su karɓo kuɗin wannan, a wayi gari a baka wannan commission nan. Yau in a ce irin wannan abun zamu da yanzu mai bi mun yi cikin gari ɗin kumburin ciki. Shekara 3 yau ba kwana 3 ba ne, ba wata 3 ba ne, ba wasa ba ne. Amma gashi alhamdulillah muna zaune a cikin iyalanmu da mutuncinmu, kuma kullum muna ganin ci gaba.
To masu kallon mu, kun ji yadda tattauna namu ya kasance da bakon namu a yau, wato Suleiman Abdullahi Tafidan Harbu, inda ya wayar mana da kai dangane da kasuwanci na yanar gizo da kuma abin da ake kira networking, wato jane in jaka ko kai kai ka bashi wani, saboda ba mu san me ake ce mishi da Hausa ba.
Jane in jaka.
Kasuwancin da idan ka shiga zaka jawo wani a baka wato lada. To ban sani ba, a ƙarshe akwai wani sako da kake da shi ga al'umma?
Sakona na ƙarshe da nake so in ga al'umma shine mutane su gane cewar wannan kasuwanci kasuwanci ne wanda yake tafiya da zamani. Kuma dukkan mutumin da ya ce ba zai karɓi zamani ba, to za a bar shi a baya. Wannan kasuwanci da muke ba kasuwanci ba ne na yadda mutane suke ɗauka kamar talla za ka yi. Ba ka da buƙatar sai ka yi talla, ba ka da buƙatar sai ka buɗe shago. Amma ina mai tabbatar miki kowane mutum da kika sani yana da yan uwa, yana da iyali, yana da abokai. To ka fara da abokan yan uwanka zuwa iyalanka. Sannan idan kasuwancin za ka yi, kar ki manta a wannan kasuwanci namu ko aiki namu akwai hanyoyi guda 11 da za ka iya samu. Kowanne daga ciki kuɗi za ka samu. To ka selling the product, ka sai da kayayyakin ɗaya ne daga cikin 10, sai ka ga dama. Kuma ganin dama na yanzu kamar ni misali, duk abin da nake yi da amfani nake yi a social media, a Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, ta nan nake yin kasuwanci na nake sayarwa. Kuma ganin dama ta ne. Ni ana fi yin asalin networking aspect din. Kamar da kika faɗa, in janyo wani, in janyo wani.
Ka jawo wani.
Ta nan na samu waɗannan mutane sama da 10,000 a ƙarƙashi na. Kuma san mutum 10,000 nan duk cikinsu kowanne babu wanda ban ƙaru da shi ba. To da haka ba wai sai ka sayar ba. In na ga dama ina sayarwa, zan ɗora abu a Instagram, zan ɗora a WhatsApp status ina da sauransu da wai har ta zuwa ne mashiga makaranta course online, makaranta ce da ake yin ta, ta yaya za ka yi ka tallata kaya a wannan social media din. Na shiga ina da certificate ɗina, makarantar a America take. Na shiga, na je na yi, na rubuta jarabawa, na ci, sun bani shaidar cewa ni am certified network marketer expert ne akan wannan sabga. Da haka ina ta avoid, ina ta yin hanyoyin da zan zai a ne amfani, ban yi abusing din a social media din ba. In kin ganna a online, a Facebook, na karanta labarai ne talla, a WhatsApp haka, ba wai shashanci nake na so na wannan ba. Ko abin da ke ga mutane kenan, maimakon kullum da zaka zo ka zo a ga so ga dama ta samu, kai amfani da damar, sai ka zo kuma yau kana shirme, ka zo kai kaza, ka zo kai shirme. Kisa duk abin da ke gani ana da kwance a wannan wayar, ba mamaki ma wani lokacin kafin ma ki tashi daga barci ni na gama samun abin da na samu.
To ko kuna irin masu aikin nan da ake cewa ba su da aikin yi, kullum yana gida?
Alhamdulillah, irin mu ne.
To a akwai, to ai gara ka al'umma irin ku ne, wato ana aiki amma a waya.
Irin mu ne, irin mu ne, A waya.
Sai ku kwanta a gida.
Akwai wata rana na je wata rana irin sai matana take gaya mun kan cewar mahaifiyata ta bugo mata waya, tana ce mata wai kullum aka yi waya ita in ta ji ni ina kamar ina barci nan ba ta jin daɗi.
Wato kamar baka da abin yi.
Yau kuma ba da abin yi. Irin ta saba a ce lokacin ina banki tun safe ƙarfe 6 na fita sai yamma zan dawo.
Ka fita sai yamma.
Sai wata rana sai na ce mata, "Hajiya," na ce mata, eh, na ce wannan fa wani zamani da Allah ya kawo. Na ce ba wai zaman banza kashe wando nake yi ba, tunda kamar ba mu da ofis a Kano. Kin gane? Yanzu muna ta ƙoƙarin dai za mu buɗe, sai dai kawai kwantar ofis muke da shi, amma a Abuja da sauransu a nan ofis ɗin yake. To duk lokacin da ina Kano za a ga gashi ranar aiki ce Monday, mutum kun mutum ya tafi.
Amma kana gida.
Ina kwance ina yawa ita kuma yawa In na kira ko in zan yi wace ta ji a lafiya kuwa, kamar baka lafiya, ce a wallahi ko daga barci ta ko wani abu ta ce ta ganta baya kwanta.
Baka fita ba, duk maƙota kuwa.
Sai na ce, "Hajiya," na ce, "karki manta, kin san nawa nake biya kuɗin haya a shekara?" Ta ce eh, nawa ne? Ta faɗa mu. Na ce kin san ina biya ba tare da ciwon ka ba? Ta ce eh. Nawa nake biya kuɗin yaran na makaranta? Ina biya. Nawa nake kaza, nawa nake kaza? Na ce to su masu zuwa aiki masu ofis ɗin me suka fi ni? Ta ce eh, haka ne, Allah sa muku albarka. To shi yasa kin ga mutane da iyaye da iyalai ma da suke tare da kuke tare, balle waɗanda ba ku tare da su ba, irin kallon da ba za su yi maka ba.
To lallai dole a fara tunanin ko sana'a ne na buga buga, dole akwai buƙatar
Alhamdulillah, akwai buƙatar awareness, alhamdulillah. Aha, wasu za su ɗauka kan cewar irin ai kawai kai kana zaune ne dan gaban kashe wando. To kuma idda abun yake shine the moment mutane ko da zarar mutane suka ga kana zaune ba sa ganin ka fita ka je ofis ka je ka dawo, suka ga kuma kana kashe kuɗi, dole za a maka zargi a ɗauka cewar ko kin gane ko irin wannan abu, ba irin zargin da irin kallon da ba yi. Amma da reality shine mutane sun manta, ba mamaki irin ƙarfe 1, ƙarfe 2 na dare, domin me yanzu kamar ni lokacin da za ka yi mata a nan mutane suna barci, kuma lokacin ina Ina kan waya.
kan waya. Aiki na.
Saboda bambancin time differences.
Da wuraren da kamar Philippines muna da wajen awa 7. 12 na dare namu a nan, su already gari ya waye a can. Idan muna zo lokacin da zamu je sallar asuba a nan, su kuma can already ƙarfe 1 ce na rana. So kin ga irin wani yanayin dole akwai time barrier. Za ki ga wallahi za ka zo kana ta latsa latsan kaya, mutane ji suke ko gani suke kamar ko chatting ake da yan mata ko wani abu nan.
A to wannan dai da da wanda ake
Yawa, Hatta iyalinmu dole
a wayar musu da Su gane ba wancan chatting
wayar musu da kai. Su gane ba wancan chatting ake ba. Yawa, sau tari za ki ga ko in ana ɗan leƙe za ta gane cewa ko kamar ko chatting muke da yan mata, za ta gane cewa business ne. Kuma har ga Allah za ki ga irin akwai lokacin da za ki ga irin duk mutumin da aka ce kana da mutane sama da mutum 10,000 ƙarƙashin ka, ai dole ka san sai a hankali. Kuma harkar nan ta waya ce ake yin ta. Za ki ga wani lokacin chatting din ma sai ka rasa wanne za ka yi reply. To da me za ka ji?
Eh, ko yana haɗuwa da wancan da wancan ba.
Yawa, ina kake lokacin ma da za ka ji za ka saurari wasu 'yan mata ko wani abin
To wannan dai za mu bincika mu ga.
Bincika babu.
To masu kallon mu, kun ji yadda tattauna namu ya kasance da bakon namu a yau, wato Sulaiman Abdullahi Tafidan Harbo, inda muka wato kwararre ne a ɓangaren abin da ya shafi networking da kuma harkan online business, wato kasuwanci da ake yi na zamani ta harkan intanet ko kuma na jani in jaka. Sunana Khadija Sa'ad da na gabatar da shirin nake cewa sai makon gobe idan Allah ya kai mu za ku gan mu ɗauke da wani sabon shirin. Ga wanda bai samu kallon cikakken shirin ba, zai iya tarawa ranar Lahadi daga ƙarfe 7:30 na safe zuwa 8:30 na dare. Mu kwana lafiya.